Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kashe fiye da kuɗin da aka ware masa wajen tafiye-tafiye. Malaman makarantu sun tsunduma yajin aiki a Jamhuriyar Nijar. An rantsar da Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo wa'adi na biyu. Makamin 'yan Houthi ya faɗa kan jirgin ruwan Amurka a gaɓar tekun Yemen.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kashe naira biliyan 3.4 a kan tafiye-tafiyen cikin gida da kuma na ƙasashen waje a cikin watanni 6 na farkon mulkinsa, a cewar rahotanni. Hakan na nufin Shugaba Tinubu da jami'an gwamnatinsa sun zarce kasafin kuɗin naira biliyan 2.49 da aka ware wa tafiye-tafiyensu a shekara ta 2023 da kaso 36, kamar yadda jaridar Punch a Najeriya ta ruwaito. Punch ta ce duk da yake shugaban ya gaji kasafin kuɗin ne na rabin ƙarshen shekara ta 2023. Punch ta ce duk da yake shugaban ya gaji kasafin kuɗin ne na rabin ƙarshen shekara ta 2023, ya kashe sama da abin da aka ware gaba ɗaya a shekarar daga watan Yuni zuwa Disamban shekara ta 2023. Rahoton, wanda BBC bata tabbatar ba, ya zo ne kusan mako ɗaya bayan da Shugaba Tinubu ya zartare yawan jami'an da za a bari su yi masa rakiya yayin da wato yayin tafiye-tafiyensa da kuma na sauran manyan jami'an gwamnatinsa zuwa ƙasashen waje da kuma cikin gida. Kafin haka, an soki lamirin shugaban kan maƙudan kuɗaɗen da yake kashewa wajen tafiye-tafiye waɗanda 'yan Najeriya suke ganin sun yawa. Ƙungiyar malaman ƙananan makarantu na SNECEP reshen Makalondi na jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar sun tsunduma cikin wani yajin aiki. Malaman sun shiga yajin aikin na kwanaki 2 ne daga ranar Litinin domin janyo hankalin gwamnati ta ɗauki matakai na kare malaman daga matsalar tsaro. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan la'akari da abin da ya faru a ranar 27 ga watan Oktoban bara, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu malaman makarantu biyu, da kuma na ranar 10 ga watan Janairu inda aka kashe wani malami bayan shafe tsawon lokaci a hannun 'yan bindiga. Lamarin tsaro dai na ƙara taɓarɓarewa a jihar Tillaberi duk da iƙirarin da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ya yi na cewa suna samun nasara a yaƙin. An rantsar da Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo karo na biyu. Gwamnan ya sha rantsuwar kama aikin ne a filin wasa na Ɗan Ayim da ke Owerri, babban birnin jihar. A cikin jawabin nasa na rantsuwar kama aiki, Uzodinma ya yi alƙawarin ninka ayyuka fiye da wanda ya yi a wa'adin mulkinsa na farko. Ya gode wa al'ummar jihar bisa goyon bayan da suka bashi har ya sake samun nasara. Ita ma mataimakiyarsa Ladi Chinyere Ekomaru ta sha rantsuwar kama aiki. Cikin manyan mutanen da suka halarci bikin rantsuwar akwai Shugaba Bola Ahmed Tinubu, sai tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, sai shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas da kuma wasu jigajigan jam'iyyar APC. Haka ma ɗimbin mutane daga ciki da wajen jihar ne suka halarci bikin na rantsuwar a jiya Litinin.
Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, jami'an Amurka sun ce mayaƙan Houthi a Yemen sun harba wani makami mai linzami kan wani jirgin ruwan Amurka, sai dai ba a samu jin ciwo ko wata gagarumar ɓarna ba. Wani kamfanin kula da harkokin tsaron tekun na Burtaniya ya ce an harbi jirgin ne don mayar da martani ga hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai kan 'yan Houthi da ke Yemen. Mayaƙan ƙungiyar Houthi sun fara kai hare-hare kan jiragen ruwa masu dakon kaya tun a cikin watan Nuwamba, suna cewa jiragen suna da alaƙa da Isra'ila. Ko da kamfanin samar da tsaro na teku na Burtaniya ya ce babu wannan alaƙar. Firaministan Burtaniya Rishi Sunak ya faɗa wa manema labarai cewa ƙasarsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar ƙarin matakai a kan 'yan Houthi don kare kanta a tekun Maliya. Da goyon bayan Iran, ƙungiyar Houthi na da iko da wani makeken sashe na ƙasar a Yemen, sannan kuma su manyan ƙawayen Hamas ne a Gaza. Don haka sun yi alƙawalin ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwan da suka nufi Isra'ila. To, duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labarun, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da sanya idon ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.